To wannan bayani da nake yi ba za ka same shi ba a wata kafa ta talabijin ko a wata newspaper, wata jarida, ba za ka same shi ba, ko wata jami'a a ce kawai ana karanto maka irin wannan. Waɗanda suke ulama ne a yau, ulama sun rarrabu, ulaman na Islam sun rarrabu, kowane ulama na aƙida ne yake bi ya kare. To ta ga ina zaka huta, ta ga ina zaka samu menene abin da yake faruwa? Comment peux-tu expliquer la réalité du monde d'aujourd'hui? Seul le Coran, Qur'ani ita kadai za ta bamu wannan amsa. Qur'ani ita kadai za ka koma sai ka gane abin da yake faruwa a yanzu. In kana so ka samu cikakken bayanin duniya, to ka koma Qur'ani. Qur'ani ita za ta bamu compréhension na abin da yake faruwa a yanzu a nan a duniyar da muke ciki, abubuwan da muke gani suna faruwa. Kuma Qur'ani tana da methodology yanda zaka karanta ta ka gane al'amura yanda suke faruwa. Ita wannan Qur'ani ita ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sabko mu wannan Qur'ani don ta kasance bayani ne ga duk wani abu da ka sani. Duk wani abu da ka sani na duniya, Alƙur'ani ita za ta baka bayanin shi waɗannan ababe da suke faruwa a cikin duniya ta yau. To amma in ba Ƙur'ani ba, to babu yanda za a yi ka gane duniyar wannan yanda take tafiya, al'amuran da suke faruwa a duniya ba za ka iya gane su ba. Ba za ka iya gane su ba. Shi yasa Allah ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Qur'anin nan an sabko ta ne dan ta kasance tibyan likulli shay'in. Explication kin duk wani abu da ka sani iya cikin Qur'ani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya zamna na bin san ran shi da bin ɓangaren da yake ya bar Qur'ani, ana ce mai Qur'ani ta ce, sai ce a wa'insu malamai sun ce ko wani littafi ya ce, to ba zai taɓa gane abin da duniya take ciki a yau ba, zai san komai ba, zai tsaya kawai da inda aka ajiye shi ne, ba zai iya ba motsi. To wa'annan duka wa'annan les gens là wa'anda suke les sionistes là, su ma ƙarshen su zai zo. Gungu ne na mutane wa'anda suke azabtar da mutane, wa'anda duka a ƙasashe za a samu da dictateur parmi les musulmans wa'anda suke azabtar da al'ummarsu. Za a samu daga cikin Kirista, za a samu daga cikin Yahudawa. To sai Allah ya ba su misali na duka wani tyran na duniya, kamar yadda su les sionistes là suke yi a duniya, suke ma bayin Allah. Allah ya ba mu misali na Fir'auna a cikin Qur'ani. Fir'auna duk ya ƙare abubuwan shi na fasad fil ard, amma daga ƙarshe Allah ya danƙe shi. Kuma Allah da ya danƙe shi, Allah ya ce zai préserver kin corps kin shi dan ya kasance aya ga duniya. Allah ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kasiran minan nasi an ayatina laghafilun. Shi yasa Allah iya mun bayani, Qur'ani zaka ɗauko ka gane abin da yake faruwa a yanzu duniya. Wa'annan les tyrans là, abin da Amurka take yi a duniya na kisa, da su les sionistes suke yi na kisa, da su Larabawa waɗanda suka haɗa kai da su da les sionistes là, les sionistes arabes, les sionistes chrétiens, les sionistes juifs, duk abin da suke Allah ya musu talala ne. Ya musu talala ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Wannan Allah ya musu ne talala, lokacin kamun su zai zo, kuma an kusa zuwa gurin. Duniya tana da wa'adin da Allah ya keɓe mata. In wa'adin ya zo ba za su kai labari ba, Allah zai danƙe su yanda Allah ya danƙi Fir'auna. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kasiran minan nasi an ayatina lagafilun. Da yawa daga cikin mutane a game da ayoyinmu lagafilun, gafalallu ne, babu ruwansu. Qur'anin yanzu ga tana a gabanmu, ababan suna faruwa ga suna cikin Qur'anin, amma ba za mu iya kawo Qur'anin ba mu yi fassarar ababen da suke faruwa a duniya yanzu. Sai a koma an littattafai a fara kaza kaza, in ka diba a cikin waye jami'ar wace ce wace ce, ai malam wane ya ce kaza, ai wancan allama waye ya ce waye waye, ga ababan a sarari. To Qur'anin sai aka yi wurgi da ita. Shi yasa kuma musulmi suka kaskanta a yau a duniya, kaskancin mu kenan. To wannan shine. To in ka ɗauka Fir'auna duk fasadin da ya yi, daga ƙarshe ya aka yi? Sai ya ce a ya yi imani da Allah, Allahn Annabi Musa da Haruna. Sai Allah ya ce al'an, a yanzu za ka yi imani. To su ma duka za ta kasance da su haka nan. Ko da ba mu ji ba a lokacin da aka makare su za su mutu kamar yadda aka makare Fir'auna, za su faɗa, amma c'est trop tard.
A lokacin nan guri ya ƙure musu. Shi yasa Allah ya ce ma Fir'auna, a yau za mu tsamar da kai da gangan jikinka, ka kasance aya ga wanda za su zo baya. Waɗanda suke zawa baya su ne a yanzu ko abubuwan da ake a yanzu ko su ma wannan za su tafi, za su kasance aya. Ko ba haka ba? Sai Allah ya ce wa inna kasiran, da yawa daga cikin mutane, minan nas an ayatina lagafilun, a game da ayoyinmu gafalallu ne. Gafalal musulmi a yau ita ta sa duk abin da muke gani yake faruwa a duniya. Da hannun Libya aka je aka rugurguza, da hannun Larabawa musulmi, saboda tsananin son duniya. Ha? Hubbu duniya wa karahiyatul maut. Hadisin Sauban ya dawo. Hubbu duniya wa karahiyatul maut. To amma wanda suke bin aƙidodinsu ba za su taɓa ba wa'ancan ƙasashe na Larabawa. Kullun yaƙin da za mu riƙa yi, Shi'a ce ta yi kaza, Shi'a ce kaza, waye waye, kaza kaza kaza, daman an ce mumu ga aƙidar su tunda sun yi waye waye waye. Sai a mance ga inda matsalar take fitowa. To shi ya yi karatu a wancan jami'ar su, ga abin da aka ɗora mishi na aƙida, ya zai ya zo tugume su? Da yawa yanzu in suka fara tuguma Saudi Arabia, Makka ma sai an hana su zuwa. Malaman su sun sani ai, su je su tugume su mana. Saudi Arabia da dictator ne a can. Kuma in aka ce maka Saudi Arabia, yanzu a Saudi Arabia manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina ce ya ce kahon dujal ma ce daga Najd yake fitowa. Yanzu ai in nan in ka kama su wani gatar suna Riyadh da wani duka Najd ne. Saudi Arabia tu vas la diviser en deux. Akwai gashi da suna Hijaz. Hijaz nan ne wajen su Makka da Madina suke, nan ne Hijaz. Kuma akwai Najd can wajen inda yanzu fituntunun wanda suke fitowa daga Najd suke fitowa. Can ne kuma capital king wanda manzan Allah ya faɗi, ya yi bayanin su a cikin hadisi, kuma ya gansu. Manzan Allah bai ce ba Allah ya sa masu waɗannan Najd kin albarka ko nuni, sai Allah ce Allahumma barik lana fi shamina ha wa yamanina. Allah ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma barik lana, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa albarka a cikin shamikinmu, fi shamina wa yamanina da Yemen. Yemen kin wannan wadda Saudi Arabia da America les sionistes suka je suka ragwargwaje Yemen fandan wajen septan suna bombarde kin Yemen. Sadaqta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gaskiya. To da haka mu muke karanta abubuwa da ilimi, ga hadisan da suka dace da ayoyin, ga abubuwan da yake faruwa a duniya, haka muke baku. Ba duk wata jami'a zaka je ka sami irin wannan karatu ba, irin wanda nake muku a nan, wanda iya da muhimmanci na waye kai da nake muku. In da kawai karatu ne za a muku na bisa kan harka ta wani mata, ta wani wane ne, biɗa ce, shirka ce, waye waye, ba za ku gane abin da ke faruwa a duniya ba. Duk wannan karatu ne wanda baya da wani wahala, baya da wahala, ko na a gama wannan da wannan bai da wahala, ko na a tsorata ko na wani mi, duka wannan ba su da wahala, ba su da wani wahala, ba wani ilimi da sai kai wani dogon wani nazari. Wannan amma irin karatun da nake, sai kai karatu, sai kai nazari, sai ka nazari, sai ka karanta ababe na tarihi na Islam kin, na Kiristan, na Yahudawan, na waye, da abin da yake faruwa yanzu a duniya, da siyasar duniya da komai, sai ka gane abin da yake faruwa a duniya. Ba kawai haka ba za ka je wata jami'a ta Laraba ko wani guri ka je ka karanta wani ka gane abin da nake faɗi. A'a, za ka ce wannan batacce ne ma, bai Yahude ne. Duk abin da ake gaya muku na kushiriyan, to ka gani shi abin da aka dora shi sama ne. Duk abin da ya saba mishi bai gane ba, bai da ilimin wannan, bai da sanin wannan, ce a wannan ku yi hankali. Allah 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 sa mu dace. To kenan wannan shine Allah ya ce kadda mu ɗauke su majibinta lamarinmu. Yau Laraba ba sun ɗauki bai Isra'ila majibinta lamarinsu ba tare ba suka je suka yi sun yi kin Accord Abraham. Accord Abraham wannan kawai an rihe hanya ne wanda za a yi ita Palestinian wa. Wanda bai san accord kin ba miye ya kumsa. Aka gangamo ƙasashe na Laraba guda biyar, Saudi Arabia, Qatar, Egypt, har da Morocco da ina ne, aka gama su. Aka ce to yanzu za a zo tun da duka ku kuna ikirarin bin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne, wai da Trump, Donald Trump shi ina ruwan shi ma da addinin. Donald Trump ya san ma me in ka tambaye shi ko rukunai na Christianity ya sani, bai sani ba. Ya aka ce to ku zo a yi Abraham Accord. Wannan Netanyahu ne ba shi wannan shawarar, tunda shi Netanyahu kin at least dai iya da dan wani sanayya na attaura da abubuwan su da suke karantawa na littattafai na Yahudanci. To aka ce a zo a yi Abraham wannan Accord Abraham. Accord Abraham zai liƙe hanya ne a zo a yi ita Palestinian. A kira su Saudi Arabia su waye waye waye, aka zo aka yi. To Saudi Arabia kun gani Sykes Picot ya create su. To tare da Yahuda aka yi create su. Malamai suna gane ba a kana abubuwa kawai sai a ce a kaza kaza, zancen Shi'a za a yi. Shi'a bata cikin wani Sykes Picot da wani ba wanda ya mallaki Iran. Ba.
Wanda ya mallake su, babu wani wanda ya je tasiri a gare su ya mallake su. Aqidar su, ba na ce aqidar suna da kyau, aqidar su akwai banna da yawa a ciki, da yawa akwai banna da yawa a cikin Shi'a. Amma a yanzu su wane ne ba sa tare da wannan Zionist kin? Wallahi sun matallahi ɗan Shi'a ne. Su kaɗai ne wanda Zionist suke so su ga ƙarshen su. Su kaɗai suke yaƙin Yahuda tsakani da Allah. In ma jihadin ne a nan, wallahi sun matallahi a cikin ƙasashen musulmi Iran kaɗai ce take yaƙal Yahudawa. Amma waɗanda suke bin Larabawa Zionist kin, su suna yaƙar Iran ne, suna cewa Iran zancen aƙida suke, zancen waye. A zahiri wa ke yaƙal Isra'ila? Ƙarya ce, ba Laraba bane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Iran ce. Sai dai kawai in dai manahuci ne mutum zai yi, ya zo da san ran shi, ya zo kawai abin da aka ɗora mishi a jami'a ya koya na gaba da 'yan Shi'a, littattafan da ya karanta shi zai zo ya ta karantawa. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu. Allah ya gaya mu wallazina kafaru ba'adhum awliya'u ba'd. Allah ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ga Qur'anin muna karantawa. To su Larabawa bisu nan ga taimaka musu, Allah ya hana kuma suna yi. To su kuma duk wanda suka tayi, malaman da suka yi karatu a guraren su suna tasiri a gare su, suna ɗauko kalcakin su, suna ɗauko duka tunani, kuma littattafan duka sai an tantance, an tace waye wanne ne kamata ku karanta, wanne ne bai kamata ba ku karanta. Haka ne ake yi wa. Akwai littafin da za a ce ma kaka karanta shi, hatsari ne. Eh, tarihi a ce ma wannan tarihin ka bar karanta shi. Duka jami'o'in, kowace jami'a da curriculum ƙinta. Wajen yan Shi'a akwai curriculum kin, za su ce a wannan hatsari ne, tunda na ɓangaren Ahlus Sunna ne ka ku karanta, na ɓangaren Ahlus Sunna su ce ma yan Shi'a ka ku karanta, na can wala kowa da nashi. Eh, to haka musulmi suka samu kansu. Sai in Almahadi ya zo shi zai haɗa kan musulmi, saboda Allah ya ce ku yaƙi su waɗannan kafirai Zionist kin waɗanda suka haɗa kansu dan su yaƙe ku. Kenan ku bar zancen aƙida, ku haɗa kanku da Shi'a da Ahlus Sunna duk dai ba kuna cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba addinin ba kuke kare, ku haɗu man ku yaƙe su. Lokacin bai zo ba, amma an kusa zuwa lokacin da kowa zai yadda wannan Shi'a Sunna za a haɗu a ce kawai al-Islam. To a lokacin nan kafirai ƙarshen su ya zo, ƙarshen su ya zo a lokacin nan, ana zuwa gurin insha Allah. Wannan alƙawali ne na Allah kuma alƙawali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan prophecy kin ta manzon Allah ce take faruwa. Abin da ya faɗa ne mu da muka karanta muka gane. Hadisan ingantattu na manzon Allah ne muke karanta muku abin da ke faruwa yanzu a duniya. Haka sai ta faru, rabuwar kan sai ta faru. Dan haka kenan dole ne wannan prophecy kin sai ta tabbata, kuma ga ta nan ta tabbata. Kuma mu da muka gane abubuwan sai muke bin abin dalla dalla, muke faɗakarwa da ɓangaren na Shi'a da ɓangaren na Sunna da kowane ɓangare na a haɗa kai yayi alheri. A lokacin za mu ka ƙarshen su waɗannan ya ajuju ma ajujin, su waɗannan Zionist kin. Shine Allah ce wa qatiluhum hatta la taquna fitnatun wa yaquna ad-dinu lillah. Ha, haka Allah ce ku yaƙe su, wa qatiluhum hatta la taquna fitnatun wa yaquna ad-dinu kulluhu lillah. Haka Allah ya faɗi. Fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Haka Allah yake faɗi mu. Ga Qur'anin tana bayyana mun su waye Zionist. Ba ku gane wannan ayoyin duka da abin da yake faruwa a yanzu ne fa. Qur'ani nace muku ya des versets qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps. Il y a des versets qui sont limités. To sai ka samu methodology da malami wanda ya fahimci irin haka ya karantar maka da su. Ba wai karatu bane za a yi tarar kuma a ɗauko tafsiri kawai na wanda aka saba, kowane ɓangare da tafsirin shi, ka gane abubuwan da suke faruwa a yanzu, irin wannan fashin bakin da nake. To shine Allah ce wa qatiluhum hatta la taquna fitnatun wa yaquna ad-din kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Inna yi daidai ba da aran ma balle ya janyo muni. To a takabir, Allah ya samu dace, Allah taimake mu. Wannan irin karatun da nake tsada gare shi fa tawo ba kowace jami'a zaka ji akuya maka ba wannan. To Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗi mu haka, mu kiyaye da su waɗannan Zionist, su ne waɗanda suke taimaka ma juna da Kirista da musulmin da suka zama Zionist da Yahuda da suka zama Zionist, da su duka Allah ke magana. Kalka hudda mun wai musulmi, har da musulmin akwai Zionist wanda sun shiga cikin wannan abin, wannan rami na halaka na su waɗannan le Zionist la. To haka ne zaka fuskanci abin sai ka gane abin da yake faruwa a yau, duniyar mu ta yau, a haka zaka fassara ta da Qur'ani. Wannan ayoyin Qur'ani ne nake janyo muku, ina fassara muku kuma su da abubuwan da suke faruwa a yanzu. Aha. To wannan shine abin da ya kamata musulmi mu maido hankalinmu zuwa gare shi. Duka wani yaƙi, wani gaba ta aƙida, wani Kafirta wancan, kafirta wancan, bid'anta wancan, kai wancan wuta, kai wancan aljanna, kai kaza. Akwai wanda sun shahara a wajen kai wuta ne, akwai wanda sun shahara a wajen kai aljanna. In ka ɗauka yanzu su 'yan ɗariƙa, su alhamdulillah dai ba wuta ba suke kaiwa. Su ababe diya za ka yi aljanna ce kullum za su kai ka. To sai biyan mu muna so Allah kai mu aljanna. Su kuma mutanen mu, ni dan Ahlus sunna ne, mu mutanen mu wuta ce za mu kai ka yanzu, da gaggawa za kai ka wuta. To Allah ka samu dace, ko ba haka ba? Eh, wannan ni a cikin gidana ne abin da na sani, ko ba haka ba? To ni dai a yanzu musulmi ne, eh, kuma alwasadiyya muke. Eh, Allah ya ce mu kasance al'umma wadda take ta tsaka tsakiya. Eh, dan haka wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Eh, Allah ya sa mu kasance ummatin wasata, mu kasance alwasadiyya, eh, tsaka tsakiya. Il faut pas aller à l'extrême, ka zama extremist irin yanda su 'yan Boko Haram da wanda suke sunan yanzu jihadi ne suke da sauransu. A jahilce an juye musu ayoyin Qur'ani aka ba su, kuma wallahi tsakaninsu da Allah wa'ansu suna ga jihadi ne suke. Abinda nake gaya muku, sai irin karatun da nake zai warware irin wannan jihadin da kuke gani ake muku na Lakurawa, na Boko Haram. Abinda ake kakkaranto musu ne a cikin littattafan da ake fassara musu, da haka ake fassara musu. Haka Abubakar Shekau ya ce ga ayoyin nan na karanto, ka zo ka gwada mu ba jihadi ba ne nake. To ya za ka yi da shi in ba an samu irin wanda suke da basira ba kamar iri irin mu lafakara, a kawo musu abubuwan a kwakwatanta musu a ce a kaza kaza ne. To ya za su yi su gani jihadi suke gani suke in suka mutu aljanna za su shiga. To Allah ka sa mu dace.